Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, yara da manya, ina muku fatan alkhairi. Sunana Asiya Baba kamar yadda kuka sani, kuma ina jinjina muku akan yadda kuke biye da wannan channel mai suna Asiya Baba TV. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ba mu kowa ikon koyon abubuwan da muke koyarwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Da fatan za ku ci gaba da yi mana da danna mana subscribe domin samun ainihin dukkan abubuwan da muka zo da su, kuma na like, kuma na comment. Wannan shine gudunmawarku a gare mu domin mu samu ƙwarin gwiwar da za mu ci gaba da ɗorawa. To kamar yadda kuka sani, akwai ayyukan hannu kala-kala, a cikinsu akwai wani aiki da yanzu ake ce mishi wire work, ake ce mishi wire work, wanda ake haɗa ‘yan kunnaye, ake haɗa sarƙoƙi. Wa'innan su ne kaɗan daga cikin kalolin ‘yan kunnayen da za ku ga ana haɗa su da wire work, ana yin sarƙoƙi. To shi ma wire work ɗin muna son mu koya ma jama'a su ga yadda ake yi. Amma don Allah in kin iya, ki yi ƙoƙari ke ma ki koyar da wata. Sabida a yanzu gaskiya ‘yan uwanmu mata muna shan wahala, ba mu da sana'a, kuma mazaje yanzu sai a hankali. Don haka mu yi ƙoƙari in Allah ya tallafa mana muka iya, mu ma mu taimaka ma wasu su iya. To insha Allahu yau a cikin wannan bidiyo ɗin abin da nake so in sanar da ku, ina son in nuna muku kayayyakin da ke mai koyon wire work ya kamata ki mallaka. Domin shi wire work yana da wani abu, ba kamar sauran sana'o'i ba ne. Gaskiyar magana ba za ki yi shi ba sai kina da kayan aiki. Sabida wani lokacin akwai ɗan kunnen da za ki gani kina son ki yi shi, amma kayan aikin ki in bai kai ba, to ba za ki iya yin shi ba, sai dai kina da wata ƙawa da take yi ko wata ‘yar uwa, to sai ki je inda take ki samu ki yi shi. To daga cikin kayayyakin aikin da ya kamata dai, muhimman dai kayan aikin dai gaskiya, na farko yana da kyau ki mallaki plier. Gata. Yana da kyau ki mallaki plier. Wannan plier da kuka ganta a cikin aikin wire work tana da matuƙar muhimmanci. Ga ta plier. Kuma wajen siya a kiyaye a sai mai kyau, don akwai wanda ba su kai wannan nagarta ba. A kiyaye a sai mai kyau. Wannan ita ce plier. Kina buƙatar plier ke mai yin wire work, za ki buƙaci plier. Sannan kina buƙatar cutter. Wannan da shi ake yayyanke wayar. Wannan shi ne cutter, da shi ake yayyanke wayar. Da shi ake yayyanke wayar. To sannan kuma akwai gum. Wannan gum ɗin za ku ga wani ɗan kunne ya zauna das kamar wannan ɗan kunnen. Ai kun ga nan gurin saman yanda aka ɗora shi ya zauna daidai ko? To an yi amfani da gum a wannan ɗan kunnen. Wannan ɗan kunnen an yi amfani da gum wajen yin shi. Kun gan shi dai yanda ya fita tas yayi kyau ko? To an yi amfani da gum wajen yin shi. Sannan sai ainihin kuma shi injin ɗin wire work ɗin. Wannan shi ne injin ɗin wire work. Ana ɗaura shi a jikin katako ko wani tebur kamar dai yadda kika san ana ɗaura injin ɗin taliya. Wannan shi ne injin ɗin wire work. Ga shi nan kuna gani, shi ne injin ɗin wire work. Sannan a tare da injin ɗin in kin siya za ki sami kayayyakin aiki kamar haka, ga su nan size by size. Wannan siririn shi ne wanda ake naɗa gezimo da shi. Wannan siririn shi ne ake naɗa gezimo da shi. Wannan ga shi nan za ku gan shi, shi ne siriri sosai a ciki, bai kai sauran ba. Sannan ga wani kuma, shi kuma ya fi na gezimo ɗin, shi ba a yin gezimo da shi, shi ma ana naɗa ɗan kunne da shi ne. To za ku ga ‘yan kunnaye an yi manya-manya, an yi na yara, an yi na manya. To wannan ƙarfen duk size ɗin da kike so ki yi na ɗan kunnen ki, in ɗan kunnen ya shafi wanda za ki murza a kan injin ne, to wa'innan ƙarafunan su ne ga su nan size by size. In kin sai injin ɗinki a tare da wa'innan ƙarafunan duka zai zo. Ga shi haka yanzu haka shi ne ainihin cikakken injin ɗin ɗan kunnen wire work kenan.
In dai kika mallaki wa'yannan, to kin mallaki ainihin cikakken injin ɗin wire work kenan. Amma a cikin shi wa'yannan wayoyin naɗawan akwai kuma babban injin wanda za ki ga ya zo da wa'yannan wayoyin naɗawan da suka ɗan fi wannan girma. Wannan shine cikakken injin ɗin wire work. Yin ɗan wire work, ma'ana yin ɗan kunnen wire work, wannan ɗan kunnen nake magana kenan. 'Yan kunnayen da za ku gansu yanzu kaman gold, kuma da hannu muke yin su. Wata ma idan ta yi miki ɗan kunnen, kin iya ɗan kunnen, ba wai baki iya ba, amma gaskiya sai ki rantse ki ce ma ba da hannu aka yi shi ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu koyi 'yan kunnayen wire work ɗin nan, kuma suna da sauƙin koya, sannan suna da riba, kuma suna da kasuwa. Dan shi ɗan kunne kwata-kwata ba a daina saka shi, da ɗan kunne da jaka da takalmi da zanin gado ba a daina amfani da su. To bayan kin mallaki wa'yannan, akwai wasu kayan aikin wanda gaskiya ba sa nan, kamar su madrid wanda ake naɗa ainihin ɗan kunne mai cycle kenan a jiki, da wasu dai kalolin ɗan kunne a jikin shi ake naɗawa. To ban zo da su nan ba, amma insha Allah wata rana zan zo da shi sai in nuna muku. To bayan kin mallaki kayan aiki, sai ainihin ita kanwa uwar gamin, wato ainihin wayar da kuma ake amfani da ita wajen yin aikin, ga ta nan. Ita wannan wayar da kuka ganta size by size ce. Wannan dai ita ce muke ce mata 90, wato 90. Wannan ita ce 90. 90 ita ce ake yin kan ɗan kunnen da ita, ita ake naɗa ɗan kunnen da ita. Duk da dai an ɗan sassamu ci gaba yanzu, har da 71 ma wasu suna yin kan ɗan kunne. To wannan wayar ita ce 90, wanda gaskiya idan babu ita 'yan kunnayen ba su cika tafiya daidai ba. Ita ce ma dai kusan rabin tafiyar aikin. 90 da ita ake 'yan kunnaye masu sarƙa. Sabida ko da za ki amfani dai da wa'yancan su 70 ɗin, ita dai 90 in za ki ɗan kunne mai tsada dole ki neme ta. Ga shi nan, wannan ita ce 90. Akwai su size by size. Akwai wannan 71 ce, ga ta. Wannan 71 ce. Sai kuma wannan farar waya ce wanda take fitar da ɗan kunne kamar azurfa, ita 21 ce. Sannan ainihin wayan da kusan in ce ita take kwashe rabin aikin ita ce 30. 30 ɗin da ita ake naɗin gezumo kuma a yi wasu abubuwa da su. Ɗan kunnen wire work yana da riba. Mu yi ƙoƙari mu koye shi. Insha Allahu a cikin shirye-shiryenmu, in dai ana bibiyar mu, za mu zo mu ɗaura injin ɗin. Idan mun ɗaura injin ɗin, za mu naɗa 'yan kunnaye ku gani ku koya. Kuma ba wai za mu naɗa ɗan kunne ɗaya ko biyu ba ne, insha Allahu za mu yi ta yin 'yan kunnaye kala-kala, wanda in Allah ya taimaka daga nan ke ma za ki koya har ki koyi. Yanzu dai kin ga wannan ya yi kyau, ya fita da kyau. Ɗan kunne da sarƙa ne wannan, ya yi kyau, ɗan kunne da sarƙa ne. Sana'ar mu ita ce abin alfaharin mu. To ina fata kin fahimci wannan karatun, 'yar uwa, kuma kin gane. To ga masu son su koyi wire work, kar su gajiya, su ci gaba da bibiyar mu. Insha Allahu za mu warware muku komai na wire work da ake yi. To wanda suka ji wani kuskure a cikin maganganunmu ko wani menene, mu 'yan adam ne, ajizi ne, a yi mana afuwa kuma a mana gyara ko da ta comment ne. Insha Allahu iya abin da Allah ya sanar da mu, kuma za mu sanar da ku. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu, kada ku gajiya. Za mu koya muku sana'o'in hannu kala-kala wa'inda muka iya, wanda ma ba mu iya ba za mu gayyato wa'inda suka iya su zo su koya, domin ni gaskiya ina so in ga mata sun samu aikin yi. Kuma Allah ya dafa mana, Allah ya sa mana hannu, ya sa mana albarka a cikin kasuwancinmu, ya kuma taimake mu, ya buɗe mana ƙwaƙwalwarmu mu gane abubuwan da ake koya mana. Allah mana jagora, Allah ya sa mu dace. Kar ku damu, ku danna mana subscribe. Sunana Asiya Baba, mu zama lafiya.